Alaikum assalam.
A cikin bayanan malam ya yi bayani akan yadda suke yada da'awa. Ya ambato bayani na TV da rediyo. To abin da nake tambaya akai shine shi malam menene mawkifinsa akan shiga TV da su irin wa'annan abubuwa haka, da kuma mahangan da suke gani akai ta yada da'awa ta wannan kafa?
To alhamdulillah, zan baka ansa takaitacciya. Mahanganmu shine mahangan malamanmu. Idan muka ɗauki dai batun rediyo, dama kusan kaman babu saɓani akan maluma namu. Inda saɓani ke kai shine bidiyo, inda ake ganin shi a matsayin sura. To amma dai malamai sun yi bayani wanda akwai ikhtilafi tsakankani, amma idan muka duba galibin bayanan malamanmu da muke da su a yanzu da tambayoyinsu, in ya zamo mubasharatan ba za a ƙirga shi a matsayin sura ba. Amma idan ya zamo wato a matsayin kamar an yi an aje, to sura ne. Wannan shine inda aka kwana. To akwai shi Malam Sheikh Alama Rabi, shi yana ga wa'annan wasu hanyoyi ne da ba za a iya a kiyaye wannan ka'idodin ba, sai yana ga a bar shi shi yafi. Wannan shine mawqifin malam, saboda in kuka yi ba za ku iya ku kiyaye daga irin sa waƙoƙi ko da a nashidul islamiyya da ake faɗi inda 'yan bid'a suka kawo a yanzu wasu waƙoƙin musulunci, kamar yadda za mu ga tashoshin da aka buɗe don musulunci suna yi. To mun yi ƙoƙari mu muna ga idan har hakan ya samu, wanda ke buƙatan da'awan ya kalla, wanda baya buƙata ba sai ya kalla ba. Ba son muke yi shuhura ba, domin abin da ke sa a jawo a sauka ga wa'annan ƙa'idodin da malamai suke gani, saboda neman kuɗin da zai riƙe aikin shi ke jawowa. Idan muka duba African TV da 'yan Sudan suka buɗe, neman a samu kuɗi shi zai bari su yi tallan duk wani abin da bai dace a tallata ba, su kuma ainihin buga waƙoƙin jawo hankalin mutane, saboda su a fahimtar su ana jan hankalin mutane ne ta wannan. To wannan shine kaɗai abin da mu muke tunani. Mun yi tattaunawa da 'yan uwa kamar yadda ka yi tambaya, har aka samu su ma 'yan uwa suna ga ya kamata a dakatar, amma mu muna ga maslaha ne a yi, shi yasa sai muka ɗauki wannan mawƙifin, tunda akwai waɗansu daga cikin magabatanmu da suka ɗauki mawƙifin. Sannan kamar wata matsala ce ijtihadiyya, ita kuma matsala ijtihadiyya mun san mawƙifin sunna akai, in ka dace kana da lada biyu, in kuma ka kuskure Allah zai baka ladan ka guda, in dai zan ba son zuciya akai ba. Wannan shine abin da muke akan wannan. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akan kala kamar magana da kai dangane da manhaji da makamancin haka dai misali. A nan misali muna fuskantar wasu matsaloli da suke na wasu malamai wanda za ka ji suna ƙoƙarin cewa duk wanda za ka ji suna maganan manhaji manhaji ɗin nan, idan aka sake musu ko gwamnati ta sake musu, su ne masu tsatsauran ra'ayi a cikin addini, wanda idan aka sake musu za su haifar da fitina wanda tafi na Boko Haram. So, malam zai ce dangane da wannan magana da suke yi ko kuma shubha da suke samu?
To, alhamdulillah wassalatu wassalamu. Wannan dai gaskiya sai mu kira shi da suna shubha. Amma ai ita gwamnatin ba gwamnatin mahaukata, ina ga ai ba mahaukata ba ne. Ina ga ai su gwamnatin nan ina ga koda ba addini ba su da addini ba mahaukata ba ne. An san me ake ce ma dasa tsatsauran ra'ayi, in kuma ba su sani ba to yau da gobe za ta bayyana. Amma minhajin salaf yanda bai haddasa fitina a zamanin manzon Allah ba, haka ba zai haddasa fitina a kowane zamani ba. A'a, mu sai dai a fitine mu, amma ba ma fitinan kowa. Shi yasa wanda zai ya ce haka to yana son yayi sharri ne akan wannan minhaji. Amma sam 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 ba mu da alaka da fitina a duniya, kuma haka ba mu da alaka da ita in dai mun mutu akai a lahira. Yanda ba mu da alaka da fitina a duniya, haka a lahira ba mu da alaka da ita in dai muka Allah ya karɓe mu a haka. Abinda zan ƙara ce mana minhaji minhaji minhaji, wannan dole ne a faɗi tunda Allah ya faɗi. Idan kuma cewa minhaji minhaji zai zama fitinan da ba za a iya da ita ba, to Allah ne ya fara haddasa wannan fitina. Allah ne sai ake zargi da wannan. Wanda ke wannan zargin Allah yake. Li kullun ja'alna minkum shir'atan wa min hajja. Haka Allah ya ce kowanne daga cikin annabawa mun sa masa shari'a da minhaji. To tunda Allah ya ce ya sa mana shari'a da minhaji, to sai mu kama shari'a shari'a. Sai to su da suke cewa shari'a shari'a, Ai abin da za a ɗauka wanda duk kaje yana shari'a shari'a, to ka tabbatar da zai ka tashi hankali. Amma in ya haɗa ya ce shari'a da minhaji, to babu wani tashi hankali a ciki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana. Shi yasa wannan ba zai kawo mana wannan ba. Shi yasa wannan shubha ne da suke sawa, wanda kuma ƴan uwa ba zai damar da ku ba. Wani mawaƙi na cewa yau ya bin kirami ala ta da nufatu sira ma qad haddasu ka fama ra'in kaman sami'a. Duk wanda ake ba labari in yana so ya san me yayi kusa da mu mana, sai ya gani. Ya bin kiram ala ta da nufatu sira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. In dai kai dan girma ne, to kai kusa ka saurare mu, ka saurari karatun mu, sai ka ga abin da ake baka labari haka ne. Shine aikin jami'an tsaro kuma tare da mu. Ai babu wata da'awa da ke kawo zaman lafiya a duniya irin da'awan salafiya. Kuma wallahi duk da'awan da ake yi tana kira zuwa ga tashin hankali. Kowace irin da'awa, sufanci ƙarshen sa yaƙi da tashin hankali. Su dai dama shi'a ba sai an gaya mana ba, mun sani. Ga nan ko ku a nan abin da kuke fama da su kenan. Ƙarshen su fitina ne. Haka kowace ƙungiya ƙarshen ta fitina ne. Amma ka faɗi salafi yanda duniya a ƙarshen sa ya zama fitina, babu haka. Yasa mu ba mu da ƙarshe balle ya zama fitina. Mu ƙarshen mu mu mutu ne. To mutumin da ke da wani aim shine in bai cimma aimin nashi ba sai abin ya zama fitina. Mu ba mu da wani aim. Aimin mu shine Allah ya dada mu. To ta ya mutum na neman ma kansa abu sai ya zama fitina? Bai ce kuma sai naka ba ne zai ƙwace. Amma wanda ya ce wani na da wani abun da yake so ya ƙwace, shi ya nemi fitina. Su kuma neman mulki suke, neman girma suke, suna ta rududu ga maluma. Ko ba magani ba, suna rududu ga manyan ƙasa. Sai kaga an hau ana cewa shugaban ƙasa ya yi kuskure, ya kamata ya gyara. To kai asuwa, ina ruwanka da sha'anin shi? Kai ina ka yi nashi? To amma sai duban nan bai zama fitina ba. Haka su shugabannin su ya kamata su fahimci wa suwa suke fitina. Su ga wani ɗan da'awan salafiya da ya taɓa fitowa wata kafa, ko da ta mimbarin masallacinsa ko a gidansa ko nan da ake karatu a makaranta da asuba, inda kuka je wani malami ya tashi yana cewa shugaba kaza ya yi kuskure, ya yi haka, ya yi haka. Mu ba ɗariƙan ba ne, saboda shi wannan hanya ne na tashin hankali. Mu ɗariƙan mu in muna da yanda za mu haɗu da kai sai mu gaya maka baki da baki. In ba mu da, in akwai inda risalar mu zai kai gare ka mu aika maka. In babu, to sai mu maka addu'a Allah ya shirye ka. In kuma Allah in kana neman mu da shari, Allah ya kiyaye mu da sharrin da kake neman mu.
Lokacin ayya abin akwai wani ɗaya ɗaya, ai ba za mu iya komai ba lokaci guda. Akwai wani ban Allah nan haka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, to faddal.
Ina so malam ya ɗan yi wani ƙarin bayani ne game da Ahlus Sunna Salafiyya. Wanda ya fahimci hanyar shan zai iya yin da'awa cikin ƙungiya?
Zai yi kyau kaɗan ɗaga murya fa.
Na fahimci da awan shi.
Ahlus Sunna wanda ya fahimci salafiyya zai iya yin da'awa cikin ƙungiya?
Salafiya zai iya da'awa cikin ƙungiya? Eh, gaskiya tambayanka tana da muhimmanci. Ahlus sunna da ya fahimci salafiya ba zai iya da'awa cikin ƙungiya ba, zai iya ba. Saboda ƙungiya tana da shuruɗu da dawabit da kuma manufa. Shi kuma shuruɗu da dawabit da manufan zai rusa ne. To ta ya zai yi su zauna wuri guda? Zai yiwu a zama wuri guda. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa mutumin da ke kan minhajin salafiya ya haɗu da wani ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi don da'awa ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa. Dole ne sai an mayyaze. Dole ne hanyar tana tafiya da tamyizi ne. In dai an waye gari misali kana kan dai an waye gari kuna wurin da suke, kamar yadda na ba mu labari yadda muke wurin su, inda zai yi da mun ci gaba da zama tare da su. Dan duk usulubin da za a bi na shiru da yadda da rashin taɓawa duka mun yi musu tunda a farko, amma saboda abin bai yiwuwa a tafi tare da kansu sai da aka zo aka rabu. Shi yasa bai yiwuwa wanda ya fahimci minhajin salaf ya je tare da ƙungiya yana da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ban san hanyar ba, iya tunanina, ban san yadda za a iya yiwu ba, iya tunanina. Dan wannan matsala ce ta tunani, ban sani ba ko akwai wasu nassoshi da suka nuna ana zai iya yiwu. In an samu nassi sai mu haɗu da haƙuri, mu haɗu da wannan. Eh, amma ban san yadda za a iya yiwu ba. Musulmi ya haɗu da Kirista suna da'awa. Kamar yanzu ka ce musulmi ya haɗu da Kirista a yi da'awa.
Akwai interfaith kenan ma can, yan interfaith.
A can,
Akwai su a can.
To akwai masu na ai. To shine kaga akwai su ai, akwai har da malaman su musulmi ya haɗu da Kirista a yi da'awa. To kaga ƙarshe zai zama Kirista musulmi kenan. Shi kuma Kirista musulmi su biyu, Kirista musulmi. Don mun samu irin su daga a haɗu a haɗa kai Sai suka zo su ma wurin aure ana sa zobe cikin masallaci. Ƙiri-ƙiri a zo a haɗa aji amarya gaban gaba, ga ango ga amarya, a zauna a ce to za mu ɗaura muku aure, inna alhamdulillah. Saboda ana tare da kiristoci a dace. To shi kuma wannan hanya ne da Allah ya tsara. Allah alaysa Allahu bi kafin abda, wai Allah yake cewa wai Allah bai ishe ku ba ne? To me yasa za ku nemi wani abu wani sa? Shi yasa duk lokacin da ka nemi wani abu, ai abin da Allah yake cewa, wanda wannan ya zama ma'auni gare mu ko da yaushe. Wai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin hadisul qudusi, kuma wanda yake hadisi ne da yake sahihi, cewa iza asharaka abdi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. To wannan har cikin minhaji ka riƙe. Idza asharaka abdi ma'iya ghairi, idan bawana ya bauta man tare da wani, ya shirka da ni, ya haɗa ni da wani, to taraktuhu wa shirkahu. Kun ga abin da Allah zai, ai tunda an ya bauta ma Allah gefe guda, sai ya bauta ma wani gefe guda. Da in kai ne sai ka ce to Allah kai ka karɓi naka, sai shi wancan ka bar shi da shi. Sallah ce wai taraktuhu, zan bar shi wa shirka, wangan da ya mun zan bar shi ya hada ya ji can. Haka Allah bai son wannan da kai. Taraktuhu, zan bar shi. Wanda yin Allah ba zai karɓa ba, wanda kai dan Allah ma kai daidai, amma saboda kayi shirka ka hada shi da wani, to zai barka da wancan. Shi yasa minhajin nan bai yiwuwa in ka je can to an bar mun barka da su can. A ba mu san kuma ina. Shi yasa irin wannan da an same shi za a jarraha shi da sauri, mutane su sani. Sauri za a mai jara. Yana tare da mu, yana tare da su, a'a. Baya cikin damuwa.
Masha Allah. Alaikum salam. Sai mu rufe da naka insha Allah.
Wannan ne malam. Malam ya sa na tuna da wani ɗaura auren nan malam da aka yi tsakanin ƙungiyar da'awar salafiya da Izala. Mu ma wannan fitina ta same mu a nan malam. Wanda wannan kuma ta fitina ta tafi mana da wani jigo. Wanda makon da ya wuce malam da zuwa a nan majalisi mun tattauna sosai akan ƙadiyya ɗinsa. Malami ne ba mu ce mu kakanmu ne a da'awa, ba malami ne masu muna da cewa ba, amma malaman suka amfana da shi kafin nan. Amma ƙarshen kulla auren da'awar salafiya ɗin ta tafi da shi. To irin wannan misali malam muna buƙatar shawara da kai. Tun da gashi shi kusan ya buɗe ma waɗansu daga cikin malamanmu ma ya ɗora su a hanya. Amma kuma yanzu gaskiya jigo ne a da'awar Izala. Yaya za mu mu'amalance shi da majalisinsa da abubuwan da Allah ya bashi na manhaji da aƙida?
To yanzu dai imtihani mai girma ya same ku, kuma zan ba ku ansa guda ɗaya. Shine duk lokacin da Allah ya baka ɗa ko mata sai ta mutu, ya kamata ka yi? Eh? To wannan shine abin da za ku yanzu. Ba wani mu'amala tsakanin ku da shi, ba wata sam. Ku yi haƙuri da jarabawan da Allah ya nemi. Babu wani mu'amala sam tsakanin ku da shi. Wannan shi abin da zan faɗa. Babu mu'amala sam. Mu hanyar nan tafiya muke cikin mota. Sai na ɗauko ka za mu je Kaduna, sai ka ce akwai na kan hanya. Sai ya za mu yi da kai? Sai mu sauke ka mu wuce. Sauke ka za a yi a wuce. Shi yasa na ce muna abin da za mu yi wa kanmu nasiha da shi, wallahi babu kamar haƙuri. Ka je gida ka yi ta roƙon Allah, Allah ka bani haƙuri, Allah ka tabbatar da ni akan wannan hanya. Shi wannan hanyar ni'ima ce, amma Allah bai ce duk wanda ya kama ba zai saki ba. Allah bai ce haka ba. Da Allah ya ce mana duk wanda ya kama ba zai saki ba, sai mu ce to duk inda ya zo muna tare da shi. Amma Allah ya sanar da mu ta'arifin sahabbai ma, sai aka ce wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ya haɗu da annabi yana mai imani da shi, kuma ya mutu, in bai mutu akan haka ba fa bai tare ba sahabi ba ne. Yasa ba girman ka za a kalla ba, ba komen ka ba. Abin da zai hukunta muna kai shine al'awaqif, al'awaqif shi zai hukunta mu da kowa. Al'aqiba, al'aqiba. Ran da dukkan mutu muna tare da kai, to shikenan. Yanda za mu yi haƙurin mutuwanka, haka za mu yi haƙuri lokacin da ka ɓangare. Wannan ni shi abin da zan gaya muku. Shi yasa na ce ba mu haƙuri tun farko. Babu wani kwane-kwane ganin shi malami shi ya koyar da mutane, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Wannan an samu da yawa, an samu da yawa. Jiya na isko ɗan uwa nan Nawawi yana ba mu tare, yana mana tare. Kun san su Ibnu Ulayya?
Ibn Ulayya, ra'as al-khawarij Abdurrahman bin.